Allahu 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 Allahu. चंदा भी बोले अल्लाह।
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, kamar yadda muke faɗa, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da aka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan akwai tashar mu ta Nasiha Gare Mu TV, ita ma aka yi searching a YouTube za a ganta, ita ma sai a danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin wannan shirye-shiryen namu na waccan tasha ɗin mai albarka. A yau na zo da labari wanda yake mai ban mamaki da kuma izina, musamman ga matasanmu wanda suke wannan harka ta shaye-shaye. Idan kana shaye-shaye, ka ji tsoron Allah, ka bar wannan harka, ba hanya ce mai ɓullewa ba. Idan kana shaye-shaye, ka daina, ka tuba zuwa ga Allah, ka gyara halayenka, ka yanke mu'amala da dukkan wanda suke wannan harka ta shaye-shaye. Inda ake yi ɗin, ka yanke mu'amala. Inda abokan da suke sa ka wannan ɗin, ka yanke mu'amala da su. Ina da labarurruka guda biyu zuwa uku wanda za a jefa shi cikinku don ya zamto izina ga wanda ya yi wannan, yake yin wannan, don ya zamto ya daina kuma ya gyara halayensa tsakaninsa da iyayensa, tsakaninsa da al'ummarsa, tsakaninsa da ubangijinsa, ya dawo kaman kowa a cikin al'umma, ya zauna lafiya. Kafin mu ba ku labarin, insha Allah za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kamar yadda muka yi muku alkawari kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, akwai labaruka da za mu ba ku wanda za su zamto izina musamman ga matasanmu masu shaye-shaye. Akwai wani bawan Allah wanda yake a gidan gyaran hali, irin gidan bursin ɗin nan da ake kai mutane idan sun yi laifi. To akan ware malamai duk sati ko duk wani lokaci, musamman sati-sati akan gayyato malamai daga unguwanni su zo su faɗakar da su, su yi musu wa'azi, su nusar da su. To, ana nan ana nan, kamar yadda al'adar wannan a gidan bursin ya kasance, to sai sati ya zagayo. Da sati ya zagayo aka gayyato malamai. To a cikin wannan bayan Allah akwai wani bawan Allah wanda Allah ya bashi murya ta karatun Alƙur'ani. Masha Allah, in ka ji karatun Ƙur'anin nasa. To sai aka ce fito da Allah ka gabatar mana, ka buɗe mana taro da karatun Alƙur'ani. Sai ya ce to ba matsala, bismillah. Ya zo ya rera karatun Alƙur'ani wanda zuciyar kowa sai da ta kare, aka ji ina wannan karatu Allah ya bashi ƙira'a Alƙur'ani. To ya gama karatunsa tsaf, aka shiga cikin lakca, aka yi komai aka gama. To bayan an gama sai lokacin sallah ya gabato, ko dai magariba ko isha'i, sallah da ake jin karatu a fili. To aka ce to a wa zai ja mana sallah? Tun daga wanda ya ja mana karatun Ƙur'ani wanda kowa ya ji daɗin wannan karatun Ƙur'anin, ai shi ya kamata ya zo ya ja mana sallah. Sai aka ce to akramakallah, bismillah, zo ka ja mana sallah. Ladani ya gama iƙamarsa, aka miƙa masa sifika, ya karanta Fatiha normal, hankalin mutane a kwance. Bayan ya ce wala dallin, aka ce amin, sai ya juyo ya kalli ma'amu ya ce lallai kun yi daidai wannan abin da kuka yi. To shine a lokacin a mutane aka ce lallai wannan ashe kafin ya je ya yi wannan A lokacin sallah ya zo, sai da ya je ya sha kayan mayansa, ya yi tatil, ya yi komai. To daga nan ashe baya hayyacinsa, ya karanta Fatiha normal. Har sai da aka zo wala dhalin, sai ya juya ya ce kun yi daidai, kun yi daidai. To saboda haka daga nan aka kawo da shi, aka sa wani ya karasa wannan sallah ɗin. To kaga wannan ya kunyatar da kansa, da ana ganin kima a gare shi, ana masa kallon mutunci a cikin al'umma. To amma sai dalilin wannan shaye-shayen ya fita daga hayyacinsa, har yi abin da kimarsa ta zube, mutuncinsa ya zube. To wannan na farko kenan. Akwai na biyu, wani bawan Allah, wannan ni a tare da ni ya zo ya same ni. To shi wannan bawan Allah ya kasance daga wata jiha ya zo, ɗan uwansa ya ɗauko shi domin ya karatun addini da na boko a wannan gari. To saboda haka da ya zo, aka zo aka kawo shi yana yin karatun Ƙur'ani da sauransu, zai je boko ya je ya dawo. To sai yake yin wasu abubuwa kamar gudun makaranta da sauransu. Wani lokacin kaga ya sa uniform ɗin sai ya tafi wata unguwa can, sai ya daidaici an tashi daga makarantar sai ya dawo gida, sai ya ce ya je makaranta. Haka dai aka dinga samun kyasa-kyasai da ɗan uwan nasa, ana ba shi haƙuri, ana danna zuciyarsa, ana cewa ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, ana yi masa nasiha da nusar da shi akan wannan abin da yake ba daidai ba ne. To wata rana mahaifiyarsa ta gaji da abin da yake mata, tunda da har ta yi masa baki ma da sauran, aka ba ta haƙuri, aka ce ki haƙuri, ci gaba da yi masa addu'a, hannunka baya yankewa, ma'ana baya riɓewa, ka yanke ka jefar da shi. To da haka sai ta ce masa, to abin da nake so da kai ya kaiwa ne, zan baka wasiya, zan baka wani sharaɗi, idan ka tsinci kanka a cikin harkar shaye-shaye, ban yafe maka nonon da ka sha ba, shayar da kai da ne Allah ya isa. Idan ka tsinci kanka a cikin shaye-shaye, wannan shine sharaɗin da na baka. To saboda haka ana nan ana nan, da ya dawo, bayan ya dawo daga wancan garin, ya zo ya dinga shiga cikin abokai wanda suke masu shaye-shaye, shi baya yi. Haka suke jan shi cikin ɗakin su, suna ce masa wane zo mana, wane zo mana. Saboda haka sai su zaunar da shi, yana zaune shi baya wannan harka. To amma sai su da Allah kaɗan zuƙa mana, su takura masa, kaɗan zuƙa mana ko su ɗaya ne. In suka gan shi cikin damuwa sai ce a maganin damuwa ai gashi ka zuƙa. Saboda haka sai yake dinga sha, ya dinga sha, ya dinga sha, har ya afka kansa cikin wannan shaye-shaye. Daga ƙarshe aka zo abin ya bayyana. Ɗan uwansa da yake ganin ya ce shi ya gaji, korarsa zai yi. Iyayensa ma suka ce ba shi ba su. Yanzu dai abin da yanayin da ake ciki yanzu, ya tafi wata jihar gaba ɗaya, baya wajen ɗan uwan nasa, baya tare da iyayen nasa, yana nadama akan wannan al'amari. Kuma yanzu ya zo ya same ni yake cewa insha Allah daga yau ya daina wannan shaye-shaye. Na gaya masa na ce baka jin magana, ba yanda ba a yi da kai ba, ka kiyaye, ka bi magana iyayenka da magana ɗan uwanka. Yanzu ya yi nadama, ya bazama duniya, baya wajen ɗan uwansa, baya wajen iyayensa. Dalilin me? Wannan shaye-shaye da kuma dalilin rashin jin magana iyayensa, sai ta afkar da shi cikin wannan shaye-shayen da yake. To lallai wannan labari ne wanda yake mai izina da kuma abin da ya kamata al'umma su kiyaye. Duk wanda ya tsinci kansa irin wannan, ya je ya gyara tsakaninsa da iyayensa, tsakaninsa da 'yan uwansa, tsakaninsa da al'ummarsa. Domin akwai wanda za ka ga idan suna wannan shaye-shayen, ƙarshe za ka ga sun zo sun yi aman jini da sauransu, sun yi mutuwar wulaƙanci. Kamar yadda aka samu aka ce akwai wani bawan Allah, labari na uku kenan. Duk wannan ya faru a tare da mu, ya faru a zamaninmu ya faru, ba wai labari ne wanda yake ba na gaskiya ba. Wani bawan Allah yana zuwa daga cikin gari, da a ƙauye yake, daga cikin gari sai ya shiga wani ƙauye inda akwai gidan giya a cikin ƙauye. A can ake sha, ai tatil, ai komai. Idan ka gama za ka koma gida. To yana zuwa, bayan ya je ya sha wannan giya a gidan giyar da aka yi komai da kuma ya sha ya gama, mala'ikan mutuwa sai ya zara ransa a gidan giyar. Saboda haka aka rasa ya za a yi a mai da shi gidan iyayensa. Aka rikice, wasu suka ce to a kai shi ma a samu dan wani abu, ko jaki ne ko a ɗora shi a kai shi. Saboda haka aka yayi moshi, aka kawo shi gidan iyayensa, suka ce me ya faru? Aka ce gashi ya mutu a gidan giya.
Suka ce to ba mu ba shi, ba ruwanmu da shi, ku tafi da shi can ku mai da shi, in ma zuwa za ku jefar da shi, in ma me za ku, mu dai wannan gawa za mu karɓe ta. Haka aka koma aka tafi da shi, aka je aka jefar da shi da sauransu. Kaga wannan yayi mutuwar wulakanci, ba shi ba Allah, ba shi ba annabi, ba shi ba iyayensa, saboda me? Wannan mutuwar da ya ta wulakanci. Kuma hadisi na ƙarshe da ya kamata mu lura da shi shine kowa ana tashinsa akan, ma'ana kowa yana mutuwa akan abin da yake aikatawa ya saba da shi a rayuwarsa. In shaye-shaye ne kake a rayuwa ka saba da shi ya zama jikinka, to sai ka yi wannan shaye-shayen za ka mutu, ko ka mutu akan harkar shaye-shayen lokacin da kai cikin mayen sai a ɗauke ranka kuma ka tashi akan wannan yanayin mayen. Wal iyazu billah. Kowa ya gyara halayensa, masu yi su daina, masu irin wannan ɗabi'a su daina. Insha Allah sai a haɗu da Allah lafiya. A lokaci na gaba za mu zo da kuma irin wannan labaruka masu izina da kuma sharhikan da za mu yi a kai insha Allah. A ci gaba da bibiyar mu a nan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna, a danna subscribe da ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu sababbi lokacin da muka ɗora insha Allah. Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka shirye mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.